Iran, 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 masha Allah. Ubangiji Allah ka tsare mana ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Watan al'umma, sai kun tashi da addu'a, kun dage a duk inda kuke faɗin duniya, al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iran tana cikin yanayi na fargaba, shi yasa kuke ganin take wannan gwaje-gwajen makamai, take gwadin ƙwarewarta akan yaƙi da irin fasahohin da Allah ya basu na tsayawa don kare ƙasarsu da kuma kare duniyar Islama. Wannan al'amari da kuke kallo Iran tana wannan atisaye ya biyo bayan sakamakon Amurka da ƙasashen Turai suna kwashe jami'an diflomasiyarsu da kuma manya-manyan wasu muhimman ababe na mutanensu daga yankin Gabas ta Tsakiya, yankin ƙasashen Larabawa, suna komawa gida saboda Amurka da ƙasashen Turai da ma Isra'ila suna ƙoƙari da barazanar yi ma Iran rubdugu, taron dangi kenan. Ita kuma Iran a kowane lokaci tana gwada masa cewa a shirye take da ita da su shege kafasa. Wai ba ku san mulkin danniya da mulkin kama karya da ake ba. Ita Iran ƙasa ce wadda ta tsaya wa musulunci, ta tsaya wa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Isra'ila, kowa ya san wace ce Isra'ila, ƙasar Yahudi ce, azzalumar ƙasa wadda take ta kashe al'umma Palestine, al'umma da Allah ya fitar da manya-manyan annabawa a ciki Palestine, inda ke da masallacin Qudus, inda Allah ya fitar da su Annabi Yusuf, Annabi Yaqub, annabawa ga sunan da yawa da yawa, wanda duniyar Islama, duniyar ƙasashen Larabawa waɗanda muke tunanin za su yi tsaye su tsayawa musulunci, su kare ƴan uwa da ake kashewa, sun ƙiya, sun ƙyale, sun ce ai ƙadiyar ba ƙadiyya bace ta Islama abin da ke faruwa a Palestine. To ko da ba ƙadiyya bace ta Islama, a matsayin ku na Larabawa kuna da ƴan adamtaka ta Larabawa, ƴan uwanku ne Larabawa ake kashewa. Iran ba Larabawa bane, su Farisawa ne, amma sun tsayawa waɗannan al'umma. Kenan akwai 'yan adamtaka da ya kamata al'ummarmu na Larabawa su nuna na musulmi, sun ƙiya. Yau Iran ta tsaya ma wannan, ta tsaya tsayin daka, tana tsonewa Isra'ila yatsa, tana tsonewa Amerika. Yanzu shine ake so wai dole Iran ka ta mallaki makaman nukiliya, bayan ita Isra'ila tana da makaman nukiliya amma bata fito ta faɗa wa duniya ba, kuma Amerika ce ta bata wannan fasahohi ta ƙirƙira. Duk da wasu sun kasa, an kasa ma duniya ma ta kasa gane cewa su waye uwayen gida, Amurka ko Isra'il, saboda matsiyata ne Yahudawa nan da kuke kallo. To yanzu a cikin halin da ake ciki, an kulle yarjejeniya, ana ta tattaunawa akan a shawo kan yanda za a yi Iran kar ta mallaki makamin nukiliya. Kuma abin mamaki, wai ita Amurka tana da, wasu ƙasashen na arna duk suna da. To dan menene ita Amurka, ita waye ita da za ta hana Iran mallakar duk wani abin da za ta yi don ta kare martabar kanta da al'ummarta? Shine yanzu yarjejeniya ta ƙi yiwuwa, ita Iran ta ƙi yarda da duk sharuɗan da Amurka ke gindayawa, ita kuma Amurka ta ƙi aminta ita ma da duk sharuɗan da Iran ke gindayawa. Shine yanzu Amurka ta yanke hukunci za su yi taron dangi da su da ƙasashen Turawa da Isra'ila su yaƙi wuraren da ita Iran take aje makamanta da ma sauran inda take ƙoƙarin tace sinadarin uranium don ƙirƙirar makaman nukiliya, wanda yanzu haka duniya ta san cewa ba mai tabbacin cewa Iran tana da makaman nukiliya ko ba ta da. Su kaɗai suka sanar da kansu a wannan, sai Allah kaɗai ya san wannan. Sai kuma yanda shi Ayatollah Ali Khamenei yake nuna cewa su ba sa son ƙirƙirar makamin nukiliya saboda kisan ƙare dangi ne ba sa so. Kenan ko da yaƙi ya ɓarke, makamin nukiliya ba ruwan shi da soji ko kuma wurin da ake ajiye makamai, kowa da kowa ne zai shafa. To wannan fatawar ce yasa suke nuna wa duniya cewa ba su da makaman nukiliya, amma Allah kaɗai ya san wannan sirrin, saboda Iran ta riga ta gama yin nisa a fasaha. Kuma ƴan uwa musulmi a duk inda kuke, muna kiran ku, wallahi kar ku tsaya kallon aƙida, kar ku tsaya kallon aƙida, a ni ɗan izala ne, ni ɗan shi'a ne, ni ɗan ɗariƙa ne, ko ni ɗan ƙadiriya ne, ko ni ɗan tija. Kar ka sake ko wahabiya ko wani kai sunni, dukkanmu muna amfani da kalmatul la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kenan mu tsaya mu mara wa Iran baya da addu'o'i, in ya so daga baya sai mutum ya tsaya ya nazarin cewa a ni ɗan aƙida kaza ne, ni ɗan aƙida kaza ne. Amma akwai wata marhala idan an zo ta, kar ka sake ɗan uwana musulmi ka duba aƙida ko ɓangaranci. Yau Iran ku duba yadda take taimakon al'umma Palestine da makamai, ku duba yadda take taimakon su da abinci, yayin da ƴan uwansu Larabawa da suke ikirarin cewa su ahli sunni ne, su ƴan uwansu ne Larabawa, sun yi gum da bakinsu, sun ƙyale, ba wani kataɓarsu da suke.
Amma yau ku duba yadda Iran take tura al'ummarta, suna kai makamai, suna kai abinci, suna ba da tallafin kuɗi ga Falasɗinu. Kuma Falasɗina wannan kowa fa ya sani su fa ahli sunni ne, ba ma aƙida ɗaya suke da Iran sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad
Kuna kallo fa, duniya na kallo yanda ƙasar Saudiya da ƙasar Qatar da ƙasar Dubai, Donald Trump da ke bawa Isra'ila makamai da kuɗaɗe ana kashe 'yan uwanmu musulmi, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne wai waɗannan ƙasashen Larabawan suka ƙulla yarjejeniyar kasuwanci ta maƙudan kuɗaɗe, mahaukatan kuɗaɗe, wanda kuma kowa ya sani, kowa ya sani yana kallo, ya san wannan al'amarin ba al'amari ba ne da ke jawo ma duniyar musulunci martaba. Duk da mun san cewa cibiyar musulunci daban, kuma addinin musulunci daban, su ma masu mulke-mulke Larabawa su ma daban, da ba Larabawa muke bi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muke bi a ƙarƙashin aya, a ƙarƙashin ayoyi da hadisai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya nuna mana cewa ashaddu kufran wani faƙan, su kansu Larabawa ba inda kake samun al'umma mafiya munafunci da haɗari irin Balarabe. Da haka Allah ya tsare mu, Allah ya tsare ƙasashen musulmai. Kuma wannan atisaye da Iran ke yi ya biyo bayan wannan barazana da take fuskanta na ana ƙoƙarin ganin cewa lalle sai an wargaza ta, sai an kawo mata hare-hare. Wannan bidiyon na yau ne, wannan bidiyon na yau ne suke nunawa a babban shafinsu na Iran Military a shafin Facebook da Twitter. Allah ya tsare Iran.